أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya sada mu a yammashi yau, yammashi na 3 ga watan Ramadan, shekara 1444 hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A shi gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratu Ali Imrana, wanda jiya mun kwana akan aya ta 132 a cikin wannan sura. A yau za mu tashi akan aya ta 133 insha Allah, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, kuma Allah maɗaukakin sarki ya amfana mu da abin da muke sauraro. Wato aya ta 133 tana alaƙa da ayoyin da suka gabata, inda Allah maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar da mu akan haƙuri a rayuwa, haƙuri akan bin dokokin Allah, haƙuri akan barin saɓon Allah. Sa'an nan kuma Allah ya kwaɗaitar da mu akan mu sanya tsoronsa a cikin zukatanmu a kowane lokaci, a cikin kowane al'amari. Allah maɗaukakin sarki ya faɗakar da muminai cewa Allah ya taimaka wa addinin musulunci, ya taimaka wa musulmai a lokacin da ya saukar da mala'iku a yaƙin Badar, wanda hakan ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai suka ci galaba a wannan yaƙin, wanda a sanadiyyar wannan yaƙin da Annabi ya gabatar da shi da sahabbansa, wanda ake kiransa yaƙin Badar, addinin musulunci ya samu ɗaukakan da dalilin haka ne muka samu muka wadatu da addinin musulunci a yau. Wataƙila da ba don taimakon Allah da jajircewan sahabbai ba, da sun yi ƙasa a gwiwa, ba su sanya tsoron Allah suka bi umarnin Allah har Allah ya taimaka musu aka kashe su a wannan yaƙin, to wataƙila da yanzu babu ɗuriyar addinin musulunci a ban ƙasa. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake nuna mana cewa wannan abun farin ciki ne ga dukkan musulman duniya na farkonsu da na ƙarshensu, ta yadda Allah ya saukar da mala'iku a yaƙin Badar. Hakanan kuma Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana ayoyin da suka gabata a yayin da sahabbai suka saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud, nan kuma yadda Allah maɗaukakin sarki ya sa aka ci galaba a kansu, sa'an nan kuma aka kashe na kashewa, aka raunata kuma da yawa daga cikinsu, sa'an nan kuma suka wahala a wannan yaƙi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana muhimmancin gaggawa zuwa ga neman yardan Allah ga duk wani bawan Allah wanda yake mumini musulmi, yana da imani da cewa zai mutu, za a tada shi ranar tashiyar kiyama, za a yi hisabi, sa'an nan kuma akwai aljanna akwai wuta. Lalle wannan musulmi ya kasance a rayuwarsa yana gaggawa wurin neman yardan Allah. Allah subhanahu wata'ala ya arzuta mu da samun yardarsa. To shine abinda za mu tashi a kai kenan, aya na 133 kenan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa sari'u, ku yi gaggawa ila maghfiratin, zuwa ga wata iri gafara ta musamman, Wannan gafarar min rabbikum, daga Ubangijinku, wa jannatin, haka nan ku yi gaggawa zuwa ga neman aljanna, wanda wannan aljannar arduha, faɗinta, as-samawatu wal ardu, wato tamkar faɗin sammai da ƙasai, uiddat lil muttaqin, wannan aljannar an tanada ta don bayin Allah waɗanda suke masu tsoron Allah kawai. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce, wattaqun nara allati uiddat lil kafirin, ita wuta an tanada ta saboda bayin Allah waɗanda suke kafirai. To aljanna kuma an tanada ta saboda bayin Allah waɗanda suke masu tsoron Allah. Allah ya sanya mu a cikin bayinsa masu tsoronsa. To a nan abin da ayar ke nufi, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa mu yi gaggawa, mu yi gasa, kada mu yi ƙasa a gwiwa, kada mu ɓata lokaci. A duk lokacin da kake da halin aikata abu, kada ka yi sakaci wannan lokacin ya kuɓuce maka. Duk aikin alkhairi ba a jinkirta shi, ba a so a jinkirta aikin alkhairi. Akwai wani daga cikin magabata ya yi niyyan kyautar da tufafinsa, yana cikin bayi sai ya tuna, daga cikin wannan bayin sai ya kira ɗaya daga cikin yaran gidansa, ya ce maza ka je ka ɗauko kaya kaza, ka je ka kyautar da su. Ya ce masa, ya wane kaza, ba za ka ɗan tsaya ka fito daga wannan bayin ba? Ya ce ai ina tsoron kada kafin na kai ga fitowa wannan bayin shaiɗan ya mantar da ni ko wani abu ya gitto wanda zai hana ni ba da wannan sadakar. Wannan ke nuna mana cewa magabata sun himmatu akan ayyuka na alkhairi, ba su ɓata lokaci. To shi yasa Allah ya ce wa sari'u ila maghfiratin, ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara ta musamman wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada wannan gafarar, wato mafi wato soyuwa abin da ɗan adam yake buƙata a rayuwarsa ya samu gafaran Allah. To Allah Maɗaukakin Sarki ce wannan gafara tana nan tana jiran waɗanda suke nema. Duk wanda yake buƙata kawai ya bi hanyar wannan gafarar zai samu. Allah Maɗaukakin Sarki ya yalwata wannan gafarar, ba ƙarewa take ba, ba a ɗebi adadin mutane waɗanda aka ce da zaran an kai an samu adadi kaza waɗanda aka musu gafara, daga nan kuma gafara an kulle wannan ƙofar, babu wannan. Da haka ƙofar Allah a buɗe take ya gafarta wa bayinsa. Gafara ta musamman min rabbikum, daga Ubangijinku. Wa jannatin, sa'an nan kuma ku yi gaggawa wurin neman aljanna. Wato duk abin da kake yi na alkhairi, ka sanya a ranka cewa kana buƙatar Allah ya saka maka da aljanna. Ina fata an gane. To ita wannan aljannar, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara fahimtar da mu wato faɗin aljanna da girmanta da kuma yadda ya kamata mu nemi wannan aljannan, sai Allah ya siffanta mana ya ce ardu has-samawati wal ard. Faɗin wannan aljannar faɗin sammai da ƙasai. Me Allah yake nufi da faɗin aljanna faɗin sammai da ƙasai? Mun san dai sammai guda bakwai ne, haka nan ma ƙasai guda bakwai, ko ba haka ba? Abdullahi ibn Abbas yake cewa abin da Allah yake nufi, a ɗauko sama ta ɗaya a jona ta da sama ta biyu, sa'an nan sama ta biyu ta uku ita ma a ɗauko a jona ta da sama ta ɗaya da ta biyu, gaba ɗaya wa'annan samman a jona faɗinsu. To sa'an nan idan aka jona faɗinsu, wannan shine faɗin aljannan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mu nema. Wannan ke nuna maka cewa ase aljanna tana da faɗin gaske. Allah Maɗaukakin Sarki a shirye yake ga duk wanda yake buƙatar aljanna, Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu aljanna. To amma Allah ya ambaci faɗin aljanna, amma tsayin aljanna Abdullahi ibn Abbas ce babu wanda ya san tsayin aljanna sai Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. Wato abin da ya sa Allah ya bawa misali da sammai da ƙasai, idan aka jona wa'annan sammai guda bakwai, aka jono ƙasai guda bakwai, faɗin su daidai yake da faɗin aljanna, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda iya abin da ɗan adam ya iya sani a rayuwarsa kenan, iya abin da muka iya sani kenan, abin da muke gani shine sama tana da faɗi, ƙasa ma tana da faɗi, ba shi kenan ba? To da menene kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai ba mu misali wanda ba mu sani ba?
Idan ya ba mu misali da abin da ba mu sani ba, ba za mu iya fahimtar wannan misalin ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu misali da abin da muka sani. Amma tsayin aljanna, ba wani abin da Allah zai ba mu misali da shi mu fahimta na tsayin aljanna, sabida wato mulkin Allah Maɗaukakin Sarki yana da faɗin gaske. Ina fata an gane. Kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa'annan sammai guda bakwai, masamawatu sab'u wal arduna sab'u fil kursiyyi illa kadarahima ulqat fi falatin fil ardi min al ardi. Annabi ce wa'annan sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai ba su kasance ba face kaman ka ɗauko kwabbai, addarahima kwabbai, ka ɗauko kwabbai guda bakwai ko guda 12, ba adadin sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai ba, guda 14. Ka ɗauko kubbai guda 14 ka zo ka watsar da su a cikin daji, wani daga cikin makamakan dazuzzukan da ake da su a cikin duniya, kama ashe dajin Sambisa, ko ai an san dajin Sambisa na da faɗi. To don haka Annabi ce kaman ka ɗauko kwabbai ne ka zo ka watsar da su a cikin dajin Sambisa misali. Wannan kenan idan ka kwatanta sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai a wurin kursiyu da Allah ya ce wasiya kursiyu samawati wal ard. Annabi ya ce to idan ka ɗauko wannan kursiyun shi karan kansa da yake da irin wannan girman da faɗin, ka zo ka sanya shi kuma a cikin al'arshi, shi ma zai zamanto tamkar ka ɗauko kubbai ne, wato kobo ne guda ɗaya ka zo ka jefar da shi a cikin babban daji a cikin dazuzzukan duniya. To shi yasa wato mulkin Allah Maɗaukakin Sarki yana da faɗin gaske. Ba kowa ba ne hankalinsa yake fahimtar irin misalan da Allah Maɗaukakin Sarki yake badawa. Shi yasa Heraklu, wato sarkin Habasha, ya aika da wato wasiƙa a je a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai a tambaye shi. Annabi ya aika masa da wasiƙa cewa ka zo ka musulunta, ka karɓi addinin musulunci, Allah Maɗaukakin Sarki zai baka aljanna faɗinta kaman faɗin sammai bakwai da ƙasai guda bakwai. Sai Heraklu ya ce to ku tambayan min shi annabin, wai wato idan aka ce faɗin aljanna kaman sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, to wuta kuma ina take? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallah, aina yakunu lailu hina atan naharu? To a tambaye shi mana ina dare yake a lokacin da yini ya zo. Idan yana iya sanin inda dare yake a lokacin da yini ya zo, to yana iya sanin yadda aljanna ta kasance tsakaninta da wuta. Ina fata an gane. To yanzu idan aka tambaye ka ina dare yake, me za ka ce? Kaga sanin kowa ne a lokacin da yini ke gabashin duniya, dare kuma yana yammacin duniya. A lokacin da dare yake gabashin duniya, yini kuma na yammacin duniya, ko ba haka ba? To a lokacin da aka ce aljanna tana can saman sammai guda bakwai, amma faɗinta faɗin sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, ita kuma wuta tana ina? Tana can ƙarƙashin ƙasa ita kuma. Don ba a ce wai iya dama halittar Allah Maɗaukakin Sarki ko ma iya faɗin mulkin Allah shine samman nan guda bakwai da ƙasan nan guda bakwai. Idan aka ce to iya mulkin Allah kenan, to ina kursiyu yake? Ina al'arshin Allah yake? Su ma ba a ce wai iyakacin su ne kaɗai mulkin Allah ba. A'a, mulkin Allah Maɗaukakin Sarki Allah shi kaɗai ya san adadinsa. Da haka ƙofofin aljanna da girman wannan aljannan gaba ɗaya suna nan kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya mana bayani. Sa'an nan ita ma wuta tana nan da faɗinta da girmanta, inda za a ce mutanen duniya gaba ɗaya da na farkonsu da na ƙarshensu, aljaninmu da mutanenmu gaba ɗaya za a taru akan sabon Allah, to da wutan nan tana iya ɗaukan adadin waɗannan halittun gaba ɗayansu, ba abin da zai fasa. Kamar yadda inda gaba ɗaya za a yi ma Allah ɗa'a, muna iya shiga aljanna gaba ɗayanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kuɗaitar da mu zuwa ga wannan aljanna. Amma Allah ya ce uiddat lil muttaqin, an tana da wannan aljannan, babu masu shiga aljanna sai waɗanda suke masu takwa, wato masu tsoron Allah. Allah ya sanya mu a cikin waɗannan bayi masu tsoron sa. To ta iya yiwa wani yana buƙatar sanin waɗanne ne masu tsoron Allah, don yana buƙatar siffantu da siffofin masu tsoron Allah.
Ya aikata ayyukan masu tsoron Allah saboda ya samu wannan aljannar. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta mana su a aya ta gaba. Me Allah ya ce?
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
To wa'annan su ne siffofi na bayin Allah wa'anda suke masu tsoron Allah, wa'anda aka tanada aljanna saboda su. Allah ya sanya mu a ciki. Ga siffofinsu kamar haka. Allah ya ce, allazina yunfiquna, su ne wa'anda suke masu shiyarwa, fi sarra'i, a lokacin wahala, wato a lokacin wadata, wadarra'i, da lokacin da suke cikin ƙunshi, wal kazimina, masu haɗe alghaiza, haushi, wal afina, masu afwa, anin nasi, game da kurakuran da mutane suka aikata. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah Maɗaukakin sarki yana son bayinsa waɗanda suke masu kyautatawa. Shi yasa ake kiran waɗannan ayoyin wato ummahatu kara'imil akhlaq. Ummahatu kara'imil akhlaq su ne uwayen dukkan kyawawan halaye na ɗabi'un addinin musulunci. Idan ka siffantu da waɗannan siffofin, dukkan wata kyakkyawar ɗabi'a tana daga cikin bayanin da waɗannan ayoyin suka yi. An gane ko? To Allah Maɗaukakin sarki shi allazina yunfiquna, masu shiyarwa. Idan aka ce shiyarwa, saboda galiban abin da ɗan adam ya fi so a rayuwansa, abin da ɗan adam ya fi buƙata shine mene? Abin shi. An gane ko? Shi abin shi da abin sha ɗan adam bai iya rayuwa ban da su. Amma tufafi, ko babu tufafi, idan ka ci abinci ka ƙoshi, kana iya tashi ka yi yawonka, ko ba haka ba? Ka je duk inda kake buƙata ko ba tufafi. Sanya tufafi bai zama lazimi ga rayuwar ɗan adam ba, wai idan babu shi ba za ka rayu, babu wannan. Wurin zama ma hakan nan, iyali ma hakan nan, ina fata an gane. To amma dukkansu suna daga cikin babi na shiyarwa, amma an ɗau abin da yake shine mafi muhimmanci ake amfani da shi, al-infaq, shiyarwa. Ta da haka daidai ne ka ba mutum abinci, ka ba mutum tufafi, ka ba mutum wurin zama, ka taimaka masa da bukatunsa na yau da kullum, wannan duk yana daga cikin al-infaq. To wa'annan almuttaqun, masu tsoron Allah, ɗabi'arsu kenan, suna taimakawa bayin Allah. Fissar ra'i, as-sarra'i yana iya ɗaukan lokacin da kake cikin wadata, ko kuma lokacin da kake lafiya, ko kuma lokacin da kake cikin farin ciki, lokacin da kake cikin jin daɗi da makamantansu. An gane ko? Wadarra'i, haka nan kuma ad-darra'u yana iya ɗaukan wahalhalu na rayuwa, ko kuma rashin lafiya, ko kuma matsin tattalin arziki, ko makamantansu. Duk wannan ad-darra'u yana iya ɗaukan wannan. Shi yasa wa'ansu malamai suka ce yunfiquna fi sarra'i, wato suna taimakawa mutane a yayin da suke cikin yanayi an ɗaura musu aure. Ba wannan lokacin mutum yana cikin farin ciki ba? To a wannan lokacin ma suna taimakawa. Wadarra'i, wato ta hanyar yin walima da makamantansu. Wadarra'i, haka nan ma lokacin da ya samu kansa ya rabu da iyalinsa, duk ba zai kasa taimakawa ba. Ina mata an gane. Amma wannan bai taƙaita akan wannan ba. Waɗanda suke taimakawa a lokacin da suke cikin wadata ma za su taimaka, suna cikin talauci ma za su taimaka, suna cikin lafiya za su taimaka, suna cikin yanayi na rashin lafiya ma za su taimaka, suna raye za su taimaka. Idan suka zo mutuwa ma, hatta suna bakin mutuwa sai sun yi wasiya: wane kaza da kaza da kaza, a ɗauko kaza da kaza a ba su. Suna ganin suna bakin mutuwa, lokacin da ko mutuwar ma bata zo ba, haka nan rayuwarsu. To shine yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i. Sa'annan wal kadhimin al ghaiza, siffa ta biyu ita ce suna haɗe haushi. An gane ko? Wato abin da ya ɓata musu rai, a yayin da wannan abin ya ɓata musu rai ya kai makura, a madadin su ɗau matakin da ya dace ko abin da zai hushe musu zuciyarsu na wannan matakin, sai su haɗe wannan haushin. Ba za su yi amfani da abin da ke cikin zuciyarsu na baƙin ciki da ɓashin rai da fushi ba. A'a, za su yi amfani da menene Allah yake so.
Ko da suna cikin ɓacin rai, ba sa mantuwa da abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Wa'annan siffofin suna da wahala ko ba su da wahala? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato waɗanda suke siffantuwa da waɗannan siffofin a cikin al'umma ta ƴan kaɗan suke. Amma a cikin al'ummomin da suka gabata akwai waɗanda suke siffantuwa da waɗannan siffofin da yawa. Don ba abin da ya fi wahala ga ɗan adam kamar ya haɗe haushinsa a yayin da yake fusata, zuciyarsa ta tafasa, ransa ya ɓaci, wani ya masa abin da bai kamata ba, ya ce ya haɗe haushi a wannan lokacin, to abu ne mai wahalan gaske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa shadidu bisur'a wa innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Annabi ya ce mutumin da ake lissafa cikin masu ƙarfin duniya ba mutum ne wanda yake duk wanda ya zo zai yi faɗa da shi wannan mutumin zai kada shi ba. A'a, ba wanda ya fi mutane duniya ƙarfin gaban jiki ba. Annabi ya ce a'a, ƙarfi a wurin Allah shine wanda yake iya karya zuciyarsa a yayin da ta fusata. Idan za ka iya zuciyarka ya ɓaci, ka karya wannan ɓashin ran, ka ƙi aiki da abin da ɓashin ranka ke ciki, ka yi aiki da abin da Allah yake so, to kafi mutanen duniya gaba ɗaya ƙarfi. Shi yasa za ka ga mutane masu ƙarfi da yawa a duniyan nan, amma kuma zukatansu sun fi ƙarfinsu. Ko ba haka ba? Za ga mutum yana da ƙarfi, zai jujjuya mutanen ƙasa gaba ɗaya ko mutanen wani yanki, amma sai ka ga zuciyarsa tana jujjuya shi a yadda ta ga dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu fi ƙarfin zukatanmu. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce wal kazimin al ghaiz. Akwai wanda wani malami cikin magabata wanda ake kiransa Maimuna ibn Mihran. Maimuna ibn Mihran yana da jariya. Idan aka ce jariya, wato kuyanga. Amma idan kuyanga wanda take na mace ce babba, sai a kira ta ama, al'amatu. Idan kuwa budurwa sai a kira ta jariya. To yana da kuyanga wanda take budurwa, tana masa hidima a gidansa. To wani rana ya yi baƙi, aka dafa abinci za ta kai wa wa'annan baƙin Maimuna ibn Mihran. Tana zuwa a gaban Maimuna ibn Mihran sai ta yi tuntuɓe, wannan abincin sai ya zube. Da ya tashi zubewa kuma sai ya zubo akan kayan shi Maimuna ibn Mihran, mai masaukin baƙi kenan. Ya fusata, zuciyarsa ya ta ɓaci, ya kai makura, zai ɗau mataki a kanta. Sai ta ce ka yi aiki da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki wal kazimin al ghaiza mana. Maimuna ibn Mihran ya ce qad fa'altu, na haɗiye haushi na. Ta sake cewa wal afina anin nas, ka yi aiki da jumlar da ke gaba mana, ita ce wal afina anin nas. Bayan Allah na ƙwarai masu tsoron Allah, bayan sun haɗe haushin kuma sai su yi afuwa. Afuwa ita ce wato wanda ya maka laifi, bayan ka gafarta masa, sa'an nan kuma ka wanke abun a zuciyarka gaba ɗaya, ba za ka sake tunanin irin wannan laifin da ya maka ba. Ko da wani lokaci ya sake aikata wani laifin, ba za ka ce rana kaza dama ka taɓa yin abu kaza na ƙyale ka ba. A'a, sai dai in ya so ka kama shi da wannan laifin da ya aikata a yau, amma ba dai maganan wancan laifin, wancan ka riga da ka yafe, ka yafe, ka manta da magana, shine al'afu. Maimuna ibn Mihran ya ce qad fa'altu afautu anki, na miki ahwa. Tace to wallahu yuhibbul muhsinin, Allah Maɗaukakin Sarki yana son bayi waɗanda suke masu kyautatawa. A'a, Maimuna ibn Mihran ya ce to na kyautata maki, qad ahsantu ilayki fa anti hurratun liwajhillah, na kyautata miki, don haka kyautatawar da na miki na ‘yantar da keke, kin zamanto wato kina da ‘yancinki, amma liwajhillah, don neman yardan Allah kawai na yi hakan nan. Ku duba ku ga aiki da ayoyin Allah. Duk abin da aka karanta masa a nan take yi aiki da wa'annan ayoyin. Kun ga ba wannan bai cikin wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Shi yasa Allah ya siffanta su ai da wa'annan siffofin. Allah ya sanya mu a ciki. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas. Wannan duk yabo ne da jinjinawa ga waɗanda suka siffantu da waɗannan siffofin. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah Maɗaukakin Sarki Yana son bayin Allah waɗanda suke masu kyautatawa. Menene al-ihsan? Duk abin da za ka yi, ka yi shi tamkar kana ganin Allah na kallon ka, ka yi dan Allah, ka kyautata wannan aikin kuma sawa'un sallah ne, azumi ne, sadaka za ka ba da, magana mai kyawu za ka faɗa, an gane? Duk ya zamana kana yin su dan neman yardan Allah, ka yi su matuƙar iya iyawarka na kyautata wa'annan ayyukan su yi kyawu, Allah ya karɓe su, sai ka kai makura na iyawarka. Shi yasa da mala'ika Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mal ihsan? Annabi ya ce an ta'budallaha ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah tamkar kana ganin Allah ido da ido. Fa in lam takun tarahu, to tunda dan adam bai iya ganin Allah a nan rayuwa ta duniya, fa innahu yaraka, ka sa a zuciyarka ka tabbatar cewa shi Allah yana kallon ka. Idan ka sa haka ka bauta wa Allah akan irin wannan yanayin, to ka bautata wa Allah, ka yi ihsani a wurin wannan ibadar. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki shi yana son bayinsa masu tsoronsa waɗanda suka siffantu da waɗannan siffofin. Ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kazama ghaizan, duk mutumin da ya haɗiye haushi, wa huwa yastati'u an yanfizahu, alhali yana da damar da zai iya hoshe haushin nan nasa, amma ya haɗiye, to da'ahu Allah ta'ala yawmal qiyamah, Allah Maɗaukakin sarki zai kira shi ranar tashi alƙiyama, ala ru'usil khala'iqi, a bainar jama'a gaba ɗaya mutanen duniya na farkonsu da na ƙarshensu, aljaninmu da mutanenmu gaba ɗaya, har da mala'iku ana tsaye a tashin alƙiyama. Allah zai sa mala'ika ya kira kiran da dukkan waɗannan halittun kowa sai ya ji wannan kira. A kira sunan wannan bawan Allah ya fito, mutane gaba ɗaya suna ganinsa. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama ya ce to je ka je ka zaɓo cikin hurul aini gwargwadon adadin abin da kake buƙata. Saboda me? Ya yi haƙuri ya haɗe haushi a nan duniya, alhalin ko yana iya rama abin da aka masa bai rama ba. Ba komai ya sa ya bari ba kuma sai don neman yardan Allah. An gane ko? Amma sharaɗi ya zama wa huwa yastati'u an yanfizahu. Ya haɗe haushin ne yana da ikon ramawa amma bai rama ba. Ba wai sai sanda ya iya ƙoƙarinsa wurin ya rama abin da aka masa, abun ya gagare shi sa'an nan shi to na yafe. A'a, wannan bai ciki. Dama ba ruwanka da maganar ramawa, kai ana ɓata maka rai ka ce ka yafe. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu a ciki. Yo ko a duniya aka ce wa mutum ya je neman aure wanda yake sonta da aure, aka ce masa ba za a bashi wannan auren ba sai ya yafe abin da aka masa. Ina ganin idan mutane 1000 sun masa laifi sai ya yafe, ko ba haka ba? Ko a nan duniya. To ina ga wanda aka ce masa za a bashi cikin hurul aini ne ya zaɓa iya adadin abin da yake buƙata. Idan mutum yana sane da wannan, ya yi irin wannan tunanin a lokacin da aka masa laifi, kaga ba zai taɓa cewa zai ya rama abin da aka masa ba. To shi yasa addinin musulunci a kullum yake faɗakar da mu, ya kuɗaitar da mu ta hanyar wato samun aljanna da ni'imomin da ke cikin aljanna, ya tsoratar da mu ta hanyar wuta da irin nau'ukan azaban da ke cikin wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. To wa'annan su ne siffofin almuttaqin wa'anda Allah Maɗaukakin sarki shi an tana da aljanna saboda su. Duk wanda yake buƙatar ya kasance a cikin su, to sai ya ɗauko wa'annan halaye da ɗabi'u ya gina su a cikin jikinsa, ya gina su a cikin zuciyarsa, su zama yana tare da su a dare da rana, yana tare da su a cikin gidansa, yana tare da su a waje, yana tare da su a lokacin da yake cikin lafiya, yana tare da su a lokacin da yake cikin yanayi na rashin lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Na'am.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
To sai Allah maɗaukakin sarki ya sake cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ita wallazina da Allah maɗaukakin sarki ya kawo wannan wawi na malamai suka ce wannan washin wawi ne na adafi ko kuma ba na adafi ba. Abinda ake nufi da wawul ataf, idan aka ce wawul ataf ne, to yana nufin wa'annan siffofin da za mu karanta a gaba suna alaƙa da siffofin baya, wato wa'annan duk siffofi ne na wa'anda suke almuttaqin ɗin, su ne idza fa'alu fahishatan. Wallazina su ne kuma har wa yau idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata aiki na sabon Allah, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunansu, zakarullaha, sai su tuna da Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunuban da suka aikata. Wa mai yaghfiru dhunuba illa Allah, to dama Allah ya ce wane ne mai gafaran zunuban in ba Allah ba? Walam yusirru, ba sa dogewa ala ma fa'alu, akan abin da suka aikata na sabon Allah, wa hum ya'lamun, alhalin ko su din sun sani. An gane ko? To wa'annan kenan duk yana daga cikin siffofin bayan Allah masu tsoron Allah. Idan suka aikata sabon Allah sai su tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki bayan sun tuna da cewa ai sun yi kuskure. An gane ko? To amma da yawa daga cikin malamai kuma suka tafi akan cewa wannan ba wayin adafi ba ne. Suka ce a'a, wannan wani zance ne daban. Wato ɓangare na farko na almuttaqin su ne kaso na farko, shine kaso wanda yake mafi daraja. Yanzu kuma sai wannan kason shi kuma yana ƙasa da wancan kaso, amma duk wannan kason shi ma yana daga cikin kason wa'anda Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su, ya jingina musu, amma darajar su bata kai wa'ancan da suke allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, ba su kai wannan matsayin ba. To wannan matsayi na biyu bari mu ji shi kuma. Allah Maɗaukakin sarki ce wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne idan suka aikata aiki na alfahisha, sabon Allah. Idan aka ce alfahisha a larabci, abin da yake nufi aiki ne wanda yake na laifi, laifin kuma yana alaƙa da ƙazanta, wanda ko da ba laifi ba ne ma ido ba zai so ganin wannan ƙazantan ba saboda ƙazanta. Ina fata an gane. To amma idan ba laifi ba ne, ba za a kira shi fahisha ba saboda ba laifi ba. Shi yasa ma mafi yawa an fi alaƙanta duk abin da ya zo da maganar fahisha a cikin Alƙur'ani ko hadisi, zaka ga ana manuniya zuwa ga zina. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya ce wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum. A ina ne ake ba da shaida mutane huɗu sai sun zo sun ba da shaida kafin a yanke hukunci? Ba wurin zina ba? To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ambaci abun da wallati ya'tina alfahishata, wa'anda suke aikata zina. Allah ya ce illa ayyatina bi fahishatin mubayyina, sai sun zo da aikin alfasha wanda yake bayyananne. An gane ko? To shi yasa wato alfasha yake ɗaukan ma'anar zina, saboda idan ka duba aiki ne wanda yake akwai ƙazanta. Yanzu idan mutum ya je wa iyalinsa ba za a ce alfahisha ba, duk da cewa akwai ƙazanta a ciki ko babu, amma saboda ba saɓon Allah ba ne, da haka ba za a kira shi alfahisha ba. Amma idan ya taho wa wata wanda ba iyalinsa ba, to sai a kira wannan alfahisha, saboda akwai ƙazanta a ciki. Kamar liwaɗi, innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ko ba haka ba? Ko kuna tahowa aikin alfasha wanda cikin al'ummomin da suka gabata, cikin mutane gaba ɗaya babu wanda ya aikata irin wannan. Aka gaya wa mutanen Annabi Lutu haka saboda liwaɗin da suke yi. An gane ko? Akwai ƙazanta a ciki. To shi yasa Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne idan suka aikata aiki wanda yake na alfasha, aw zalamu anfusahum, zalamu anfusahum, suka aikata wani ko kuma aiki na sabon Allah wanda ba zina ba, shine azalamu anfusahum. Shi yasa duk inda maganan alfahisha ta zo, zaka ga maganan laifi kuma ya sake biyowa. Qul inna ma harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa batana wal ithma wal baghya.
Allah ya ce abinda Allah ya haramta shine alfasha. Alfasha abinda ya bayyana a gare ta ko abinda yake ɓoye. Sa'an nan Allah sake cewa ma zahara minha ma batana wal baghya wal ithma wal baghya, sai ya sake magana al ithm, sabon Allah, wal baghya da kuma zalunci. A al isma kan ga shi ma yana daga cikin sabon Allah ai, al fahishatu ma yana cikin sabon Allah. To menene hikimar kawo su da wa'annan lafuzza mabambanta? Don a gane cewa alfahisha abin da ake nufi zina, al ithma kuma dukkan sauran nau'uka na sabon Allah sun shiga ƙarƙashin al ithm. To anan ma haka Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, zalamu anfusahum nina ya shiga cikin al-ism. Saboda malamai suka ce dalilin saukar da wannan ayan, wani daga cikin sahabbai ya kasance sana'arsa sai da dabino. To wata mata ta zo sayan dabino a shagonsa. Wannan matar kuma ya zama tana da kyawu sosai. To sai wannan ya kasa haƙuri, sai ya yi ƙoƙarin ya rungumi wannan matar. To sa'an nan kuma sai ya yi nadama daga ƙarshe. Ya yi nadama, ya samu ɓashin rai. Shi ne ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa shi fa ga abin da shaiɗan ya sa shi ya aikata a yau. Menene shi zai samu tuban Allah, ya gafaran Allah? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum. Ase mutumin da ya saba wa Allah, ya kuskure ya saba wa Allah, sa'an nan kuma sai yayi nadama ya tuba, Allah Maɗaukakin sarki ya jinyina wa wannan mutumin. Ya yi ƙoƙari, ko ba haka ba? Mutane nawa suke kan ayyuka na sabon Allah a yau, sun sani, sun take wannan sanin, sa'an nan kuma suka doge akan wannan sabon Allah babu ƙaƙƙautawa. Da haka mutum ya tuba da bar sabon Allah ya nadama, wannan ma ba ƙaramin abu bane. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. To shine Allah madaukakin sarki ce aw zalamu anfusahum, ko dai ba aikin alfasha suka aikata ba, amma sun aikata wani nau'i na sabon Allah daga cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya haramta. Zakarullah, sa'annan suka tuna da Allah madaukakin sarki. Ina fata an gane. A sai dama abin da yasa suka saba wa Allah, gafala ce ta zo, saboda shi ɗan adam yana tafiya tare da gafala. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya yi mu, wani lokaci za mu manta, ba kowane lokaci za ka zauna kana tunanin Allah a cikin zuciyarka ba. An gane ko? Inda za Allah Maɗaukakin sarki yana buƙatar mu zauna kowane lokaci muna tunaninsa, ba za mu manta ba, da ba zai halarce mu ƴan adam ba, sai ya halarce mu iri halitta ta mala'iku. Shi yasa shi mala'ika bai saba wa Allah Maɗaukakin sarki kwata-kwata. Halittarsa ba halitta ce wanda zai iya saba wa Allah ba. To amma mu da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu da halitta, za mu iya saba masa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe mana ya ce, eh, dama na san za ku zo duniya za ku yi sabo, shi yasa kuma na buɗe ƙofar gafara. Wanda yake mai laifi shine kawai wanda zai shiga da saba wa Allah bai tuba ba, shine kaɗai mai laifi. Amma duk laifin da ka aikata, in dai za ka tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, to tamkar atta'ibu kamar la zambala. Idan ka tuba, Allah Maɗaukakin sarki zai hukunta ka a matsayin kai baka aikata wannan laifin ba, gaba ɗaya ya gafarta maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ma za ku zauna a duniya gaba ɗaya ba za ku saba wa Allah ba, ku nemi Allah ya gafarta muku, da sai Allah ya shafe ku ya kawo waɗanda za su saba masa su nemi Allah ya gafarta musu. A sai wato istinfari, ka nemi gafaran Allah ma, Allah Maɗaukakin sarki yana son ka yi hakan. Ya zo a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani bawan Allah ya saba wa Allah, sai ya nemi gafaran Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ce bawa na ya san yana da Ubangiji wanda yake mai gafara, da haka ya neme ni da gafara, na gafarta masa. Ya sake wannan sabon Allah a karo na biyu, ya sake neman gafara, Allah ya ce bawa na ya san yana da Ubangiji mai gafartawa, ya neme ni da gafara, na gafarta masa. Ya sake na uku, ya sake na huɗu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kai je ka, ka je ka ci gaba da yi, na gafarta maka, tunda dai kana yi kana neman gafara a wurina, To ni kuma ba zan daina gafarta maka ba. An gane ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, shaidan ya ce na halakar da zurriyar Annabi Adamu da sabon Allah, su kuma suka halakar da ni da faɗin la ilaha illallah da kuma faɗin astaghfirullah. Sun rinjaye ni da wannan. A duk lokacin da na sa su suka saba wa Allah, sai su je kuma su yi kalimatu shahada su nemi gafaran Allah. Shaidan ya ce daga ƙarshe kun san abin da na ci galaba a kansu shine na ci galaba a kansu akan son rai. Su rinƙa bin son ransu, suna tunanin suna kan shirya. To wannan shine abin da mutane da yawa suka faɗa a ciki. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. To shi yasa Allah ce zakarullah, wato mutum ya kasance dama abin da yasa ya saba wa Allah koma rashin sani, a yayin da ya sani yanzu zakarullah ya zo, ko kuma mantuwa yayi. So da yawa mutum yakan manta, kafin ka ankara ka faɗi kalima wanda take ta saɓon Allah, ko ka aikata aiki na saɓon Allah ko makamanci haka. To wannan yana daga cikin mantuwa. Ka manta ka saba wa Allah, amma da ka tuna kuma sai ka nemi gafaran Allah. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce zakarullah. Shi yasa Allah madaukakin sarki a wata ayar yake cewa innamat tawbatu ala Allah lillazina ya'maluna su'a bi jahala thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim. Tuba, Allah madaukakin sarki ya buɗe ƙofar tuba ga waɗanda suke saba masa bisa ga jahilci. Ka aikata wani aiki alhalin baka san wannan aikin sabon Allah ba ne. Lokacin da ka samu ilimin cewa aiki kaza ɗin nan sabon Allah, shikenan kuma sai ka nemi gafaran Allah, Allah ya gafarta maka. Allah ya ce dama ire-iren ka ne ake gafarta musu. Ka saba wa Allah alhalin shaiɗan ne ya rafkanar da kai, ya mantar da kai, ya gafaltar da kai, kafin ka ankara ka faɗi kalma wanda take ta sabon Allah, ko kalima ta alfasha ko makamanci haka. To da ka tuna sai ka nemi gafaran Allah, to nan ma Allah madaukakin sarki ya gafarta maka. Yace dama ire-iren ku ne ake gafarta mu. An gane ko? Fastaghfaru li dhunubihim. To yadda magana take, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. An gane ko? Wa lam yusirru, ba su doge ala ma fa'alu akan abin da suka aikata na sabon Allah, wa hum ya'lamun, alhali suna da sanin cewa wannan din sabon Allah ba, amma ba su kame ba. Suna sanar da cewa Allah madaukakin sarki yana gafarta wanda ya tuba, amma ba su tuba ba, suka ci gaba da aikata wannan sabon Allah. Allah madaukakin sarki ce banda ire-iren su. Wato Allah bai son bawa wanda zai doge akan sabon Allah. Ya san abu kaza sabon Allah ne, amma ya ci gaba da aikatawa a rayuwarsa, babu ranar tuba, ko kuma ya ta cewa zan tuba, zan tuba, zan tuba. Allah madaukakin sarki bai son haka. Idan kana so ka tuba Allah ya karɓa, ka tuba mana yanzu. Me yasa ba za ka tuba a yanzu ba? To amma da Allah ya ɗauko bayanin ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha, kafin ya kai ga cewa lam yusirru ala ma fa'alu, sai ya kawo jumla mu'tarida. Yace wato wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. To dama kai bawan Allah ka san babu wanda ya isa ya gafarta maka zunubai in ban da Allah ba. To sai yayi irin wannan tunani ya ce kai, ai duk abin da ɗan adam ya aikata Allah Maɗaukakin sarki yana iya gafarta wannan zunubi. Ba abin da ya gagari Allah, in ban da Allah kuma babu wanda zai iya gafarta maka wannan zunubin, sai ka koma take zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, to Allah zai gafarta maka. Wato hikimar bijiro da wannan jumla don kuɗaitar da bayin Allah masu sabon Allah su tuna da cewa suna da Ubangiji wanda yake mai faɗin gafara, Ubangiji wanda yake ba abin da ba zai iya gafarta maka ba. Kana da wannan Ubangiji, da haka menene kuma zai tada maka hankali akan wani abin da ka aikata na laifi? Kawai abin da ake buƙata ka daina, ka yi nadama, ka tuba, ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, shikenan abin da ake buƙata. Shi yasa duk girman laifi, babu wani laifi wanda ya fi shirka ko kafurci girma, ko ba haka ba? To amma kafiri idan ya tuba Allah yana gafarta maka ko bai gafarta mai? Yana gafartawa. Mushriki da ya tuba Allah ya gafarta masa ko bai gafarta masa ba?
Allah ya gafarta masa. To tunda ko Allah ya gafarta wa mushriki, ya gafarta wa kafiri, to ina ga wanda ya sha giya? Ya zo ya tuba. Wannan ƙaramin laifi ne, Allah zai gafarta masa. Wanda ya zina ya zo ya tuba, Allah zai gafarta masa. Wanda ya sata ya zo ya tuba, Allah zai gafarta masa. Ina wata an gane. To amma dai sharaɗin tuba, kamar yadda muka sani, abinda ake buƙata idan laifi ne tsakaninka da Ubangiji, wannan kawai ka zo ka tuba, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta maka. Amma idan laifi ne tsakaninka da bayin Allah, to wannan ana buƙatar ka biya wa'annan bayin haƙƙinsu. Wannan yana daga cikin babi na tuba. Kamar yadda yanzu kafiri kawai ya yi yaƙini a cikin zuciyarsa Allah shine kaɗai abun bauta, Annabi Muhammad manzon Allah ne, ya furta wannan kalimar, ya yi nadaman abin da ya aikata na ayyukan kafirci a can baya, shikenan Allah ya gafarta masa. To shi kuma wannan hanyar tubarsa, hanya ta farko ita ce ya maida wannan bawan Allah haƙƙinsa. Idan misali wannan bawan Allah bai raye, ko kuma hatta magadansa baka san inda suke ba, inda ka san inda suke kana iya kai musu abin da yake na haƙƙin wane kaza, to shikenan abin da yake haƙƙin nan nasa in akwai shi a hannunka, ka je ka ba da shi sadaka. Tunda lokacin da ka ɗau haƙƙin wane kaza, lokacin kana cikin gafala, shaiɗan ya rinjaye ka, to yanzu Allah ya baka dama ka gane gaskiya, kana son ka tuba ala, amma kuma wannan bawan Allah da ka ɗauke kayansa baka san inda zaka same shi ka biya ba, to sai ka ba da sadakar wannan kayan, sa'an nan sai ka tuba. Malamai suka ce hatta da ashe ma wannan abin da ka ɗauke na wane kaza baka da halin biyansa, saboda watakila dukiya ne mai ɗumbi yawa, kai kuma yanzu yanayin da kake ciki baka da wannan halin, bare ma ka je ka biya shi ko kuma ka rama wannan. To ko ma ka je ka gaya masa ga abin da ya faru ya yafe maka, baka da halin biya, ko kuma a'a baka san inda yake ba, ba halin kuma ka ba da sadaka saboda babu wannan abun a hannunka. Aka ce ka yawaita istighfari, Allah madaukakin sarki zai gafarta maka, tunda ya san baka da iko ne, da kana da iko da ka biya wannan abu. Wato ala ayi halin, duk yanayin da kake ciki kada ka ɗebe tsammanin cewa wai idan ka tuba Allah zai gafarta maka. A'a, gafara Allah ta fi ƙarfin haka. Son da Allah maɗaukakin sarki yake mana da ƙaunar da Allah yake mana ya fi ƙarfin ya ƙyale mu babu hanyar tuba, babu wannan. Allah subhanahu wataala ya sa mu gane. To sa'an nan idan za ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, akwai hanyoyin waɗanda suka fi dacewa. Abu na farko, bayan ka yi nadama, ka daina wannan saɓon Allah, ka yi niyya kuma ba za ka sake aikata wannan saɓon Allah ba, idan haƙƙin wani ne ka maida masa, to shikenan ana buƙatar ka yi alwala. Idan ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu. In so samu ya kasance ƙarfe ukun dare zuwa kafin alfijir ya ƙeto, waɗannan lokuta ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya fi so ya ga bawa ya ɗaga hannayensa yana roƙon buƙatan shinsa, ko kuma ya roƙon Allah ya gafarta masa, kamar yadda ya zo a hadisi, ko ba haka ba? Annabi yake cewa a sulusin ƙarshe na dare, kowane sulusi Allah Maɗaukakin sarki yake yana saukowa zuwa saman duniya har zuwa ƙetowar alfijir, yana ta cewa ina wanda yake neman gafara na gafarta masa, ina wanda yake da wata buƙata ta duniya ko ta lahira na biya masa wannan buƙatar. To da haka idan ka tashi ka yi alwala a irin wannan lokacin, sa'an nan ka yi nafila raka'a guda biyu, ka ɗaga hannaye kashe astaghfirullah, ko kuma astaghfirullah al'azim, ko kuma astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh, to Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Akwai kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan lafuzan su ne sayyidul istighfar. Ko ka ɗauko wa'annan lafuzan: Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant.
Wa'annan lafuzan Annabi ya ce su ne sayyidul istighfar. Babu wa'ansu lafuza da za ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta maka da su sama da wa'annan lafuzan. Amma banda su akwai astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi, wannan ma yayi. Wa'annan lafuzan su ma Allah yana son su, amma ya fi son wa'ancan. Ko kuma ka taƙaita kan astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, wannan ma Allah yana so, amma dai ba su suka yi wa'ancan ba matsayi. Da haka da zaran ka shikita wa'annan shari'ar, to ka samu hanyar istighfari wanda yake mafi kyau. Tabbas ko idan kai haka, Allah subhanahu wata'ala zai gafarta maka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya hane mu, ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Kaga dai wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki walam yusirru ya nuna cewa wannan jumlar ba ta cikin jumlolin da suka gabata. To tunda ba ta cikin jumlolin da suke gabata, don haka Allah bai so mu kasance a cikin masu aikata irin wannan jumlan. Suna aikata sabon Allah, sa'an nan kuma su doge akan wannan sabon Allah, ba sa neman gafaran Allah, ba sa tunanin dainawa, ba su da ranar da za su daina wannan sabon Allah. Allah bai son irin wannan. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. Sai Allah Maɗaukakin sarki shi mene?
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Allah ya ce ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim. Ba yayi kama da wasari'u ila maghfiratin min rabbikum ba? To sai Allah ya buɗe ya shikita wannan gurin da cewa ula'ika, wato wa'annan da aka siffanta su da wa'annan siffofi, wa'anda suke masu neman gafara idan suka aikata zunubi, su kan jaza'uhum sakamakon su, kamar cewa ba su da wani sakamako maghfiratun in ba gafara ta musamman min rabbihim daga ubangijinsu ba, wajannatun, da kuma Allah ya saka musu dalilin tubansu, Allah ya saka musu da gidajen aljanna wa'anda tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin benayen waɗannan gidaje na aljanna, khalidina, sa'annan kuma yana da kishin sakamakon da Allah Maɗaukakin sarki zai musu su zamanto khalidina madawwama fiha a cikin waɗannan gidajen aljanna. Wa ni'ma, Allah shi madalla, kuma madalla da ajru ladan al'amilina waɗanda suke masu aikata ayyuka na ƙwarai. Allah ya sanya mu a ciki. Wato abinda ayar take nufi, ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim, wa'annan din wato jaza'uhum sakamakon su maghfiratun wata gafara. Fadin Allah madaukakin sarki sakamakon wanda ya haka shine samun gafara, wannan ke nuna maka cewa tabbas idan ka tuba Allah subhanahu wata'ala zai gafarta maka. Shi yasa Imam Zamakhshari yake cewa a sai mutane kashi uku ne. Kashi na farko su ne waɗanda suke Allah ya ce almuttaqun, masu tsoron Allah. Su kwata-kwata manya-manyan laifuka sun yi bankwana da su, in ban da ƙananan laifuka waɗanda dole ɗan adam ba za a rasa samunsa da waɗannan kurakurai ba. Sa'an nan sai ɓangare na biyu su ne waɗanda suke su kuma masu saɓon Allah, amma suna neman gafaran Allah. To akwai kuma waɗanda suke su kuma suna saɓon Allah ba sa neman gafaran Allah. Su ne waɗannan mutane muminai, wato musulmai, suna waɗannan gidaje guda uku ne. Ya ce to amma kaso biyu na farko su ne waɗanda suke ‘yan aljanna, amma kashi na ƙarshe waɗanda suke dagewa ba sa tuba, su kuma su ne waɗanda suke ‘yan wuta. An gane ko? Amma Imamu Zamakhshari shi yana daga cikin mu'tazilawa, malami ne, hamshakin malami, yana da ilimi sosai, amma yana daga cikin mu'tazilawa. So kuma aqida ta mu'tazilawa ita ce idan mutum ya mutu yana aikata kaba'ira ya shiga wuta ba zai fita ba, zai dawama cikin wannan wutar. Shi yasa ya ce kaso na ƙarshen nan su ne waɗanda suke ‘yan wuta daga cikin musulmai. An gane ko? To amma abinda malaman sunna suke a kai Shine kuma yake tabbataccen al'amari shine ko da mutum ya mutu akan sabon Allah kaba'ira bai daina ba, ba lallai ba ne ya shiga wuta. Dan ai Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce wanda ya mutu da shirka Allah ba zai taɓa gafarta masa ba shi kan har abada. Amma Allah ya ce koma bayan shirka Allah yakan gafarta wanda ya so. A sai kenan wa'yansun za su mutu da kaba'ira ma, amma ko hanyar wuta ba za su gani ba. Allah zai ce ina son su, na gafarta musu gaba ɗayan zunubansu, na gafarta musu. Suna cikin man yasha'u, wa'anda Allah ya so su shiga aljanna. Ko kuma a'a, Allah Maɗaukakin sarki ya kama su da laifukan da suka aikata na duniya, a kai su jahannaman, amma ba za su dawwama a shiki ba. A musu azaba gwargwadon abin da suka aikata na laifi, idan wannan laifin ya ƙare shi kenan sai a fidda su a kai su aljanna. To shine saɓanin Ahlus sunna da kuma mu'tazilawa. Su sun tafi akan duk wanda ya mutu yana aikata kaba'ira, wannan mutumin makoman sautan jahannama kuma zai dawwama a shiki. Amma wannan fahimta ba ta kan gaskiya, fahimta ce wanda take gurguwar fahimta. Allah subhanahu wataala ya samu gane. To shine Allah madaukakin sarki ce ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, wato lalle tabbas idan ka tuba Allah zai gafarta maka. Kada kai shakka, kada kai kokonto. Kawai abin da ake buƙatar ka zo ka tuba. To idan ka tuba Allah ya gafarta maka, to ka shiga cikin waɗanda za su samu aljanna, kamar yadda ya ce ila wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi jannatin arduha samawati. A wata ayar Allah ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ardi uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi. Ko to Allah ya ce ulaika jazaa'um maghfiratun min rabbihim wa jannatun, za su samu gafaran nan da Allah ya ce ayi gaggawa zuwa gare ta. Sa'an nan kuma za su samu wannan aljannan da Allah ya ce faɗin ta faɗin sammai bakwai da ƙasai guda bakwai. Wannan aljannan kuma tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin wannan benayen wa'annan gidaje na aljanna. Ba ƙorama ɗaya ba, ba biyu ba, ƙoramun guda huɗu ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana su, ya ce masalul jannati allati wa'idal muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Wa'annan ababe guda huɗu akwai ƙoramunsu a cikin aljanna wanda babu ranar yankewansu. Ina fata an gane. Anharun min ma'in ghairi asin, akwai ruwa wanda yake tataccen wuya, ruwa wanda wannan ruwan babu wani abun da zai jirkita launin wannan ruwan ko kuma ɗanɗanonsa, za ka ji shi ruwa ne mai daɗin sha. Wa anharun min laban lam yataghayyar ta'amuhu, akwai kuma ƙorama ta madara, amma bambancin madarar aljanna da madarar duniya, madarar duniya za ka ji tana da wani ƙarni-ƙarni hakan nan, ko ba haka ba? Shi yasa ba kowa ma yake shan madara ba. Amma madarar aljanna ba haka take ba, za ka ji ta da daɗi wanda yake na fitan hankali. Wa anharun min khamrin lazzati lisharibin, akwai kuma ƙorama ta giya, wanda wannan giyar an ambata ta da sunan giya kamar yadda ake ambata giyar duniya da sunan giya, amma kuma suna kaɗai ya haɗa su, siffofinsu da launinsu da aikinsu a jikin ɗan adam ya bambanta. Shi yasa ma Allah Maɗaukakin sarki ce la yusaddauna anha wa la yunzifun, a wata ayar kuma wa la yunzafun bayda lazzatil lisharibin. Ko wato giyar aljanna kada ka yi tunani tunda an kira ta giya, ka yi tunani kamar yadda ake kiran giyar duniya haka nan ba. A'a, giyar duniya tana sa maye, tana gusar da hankali, tana sa ciwon kai da waɗansu illoli dai daban-daban. Allah ya ce a'a, la yusaddauna anha, ba za a sanya wa 'yan aljanna waɗanda suka sha giyar aljanna ciwon kai kamar yadda ake sawa masu shan giyar duniya ba. Wala yunzafun, sa'an nan kuwa ba za a sanya musu maye su rinka ganin jiri kamar yadda masu shan giyar duniya suke ganin jiri suna tafiya ba. An gane ko? To shi yasa Allah ya ce wa anharun min khamrin lazzatil sharibin wa anharun min asalin musaffa. Akwai kuma koroma wanda take ta zuma, ta zuma.
To wa'annan ababe guda huɗu suna da ƙoramu a cikin aljanna wanda duk wani ɗan aljanna zai rinƙa sha gwargwadon buƙatarsa, babu ranar yankewa. Saboda kun san aljanna dama wuri ne na kayan shaye-shaye. Saboda babu yunwa, duk abin da kake sha kana ko ka ci ko ka sha, kana sha ne don sha'awa, ko ka ci don sha'awa, amma ba wai don yunwa ba. Idan yunwa ta kama ka, ba za ka iya bambanta abinci mai daɗi da mara daɗi ba. Idan yunwa ta kama ka, ba za ka iya bambanta abin sha mai daɗi da mara daɗi ba. Idan ka ga mutum yana cewa abu kaza na da daɗi, abu kaza mara daɗi gaba ɗaya, to lokacin bai ji yunwa ba. Ina fata an gane. To a aljanna babu yunwa, komai za ka ci ne don sha'awa, ko duk abin da za ka sha, za ka sha ne don sha'awa. Shi yasa mafi yawa ma abin da ake bayani a cikin aljanna za ka ci abun sha, abun sha, abun sha, kayan marmari, alfawaki. Abin shi ba a maganan abin shi, kayi tunanin zaka tarar da shinkafa a cikin aljanna, babu shinkafa. Abincinsu da ake magana shine nama. Wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Ba iyakacin abincin da aka yi magana a cikin aljanna kenan ba. Naman tsuntsaye, naman kaji ko talotalo da makamantansu, wa'annan duk suna cikin jeri na tsuntsaye. To iyakacin wannan naman shine Allah madaukakin sarki yayi bayani abincin ɗan aljanna. To sauran duk abun sha ne, sai kuma ‘ya'yan itatuwa. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Sa'annan kuma burin ɗan adam shi kullum idan ya samu ni'ima, wannan ni'imar ta dawama. Ko ba haka ba? Shi yasa kaga duk wanda ya samu mukami ya haye kan kujera, sai a ta faɗa da shi ya sauko, ya ce ba zai sauka ba. Me ya samu? Ya samu ni'ima. Wa yake so fita daga cikin ni'ima? Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka. Allah ya ce idan zai ba mulki ga wanda ya so, amma kuma idan ya tashi fitar da wannan mulkin kwashewa yake, sai inda ƙarfi wannan mutumin ya ƙare. To shi yasa Allah ya ce fitan mulki a hannun mutum kwashewa ne, sai an kwashe da ƙarfin tuwo. In ba haka ba zai sake ba, saboda ni'ima ce. To shi yasa Allah ya ce tunda kowane ɗan adam yana buƙatar idan ya samu ni'ima, wannan ni'imar ta dawama, to an lamunshe muku cewa duk wanda ya shiga aljanna khalidina fiha, suna madawwama a cikin wannan aljannar, babu ranar fita. Allah ya ba mu aljanna. Allah ya ce to wa ni'ma ajrul amilin. Wanda ya samu shiga aljanna, wato wannan aljannar madalla da iri wannan wato sakamako na waɗanda suka aikata kyawawan ayyuka har sakamakon su ya zama aljanna. Allah ya ce madalla da iri wannan ladan. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu a ciki. To waɗannan ayoyi daga ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kul riba har zuwa nan, waɗannan ayoyi su ma jumla ce mu'tarida. Allah ya bijiro da su ne, dama an faro magana akan bayanin yaƙin Uhud. To kafin a ci gaba da wannan bayanin sai Allah maɗaukakin sarki ya kawo waɗannan ayoyin don ya nuna mana muhimmancin tsoron Allah da neman yardan Allah da kuma neman aljannansa. Daga nan kuma sai Allah maɗaukakin sarki a aya ta gaba zai ci gaba da bayani akan al'amuran da suka faru a yaƙin Uhud. Ina ganin sai gobe sai mu tashi akan waɗannan ayoyin. Abinda muka faɗa ne dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, mutum ne ya ce zai aikata abu.
Eh.
Da ya ce zai aikata abun sai ya rantse ya ce in bai aikata ba ya fita a musulunci.
Eh.
Na farko shi wannan me hukuncin shi?
Ya ce idan bai aikata wannan abun ba ya fita addinin musulunci.
Ya fita.
Eh.
Sai ya zo bai aikata ba kuma.
Eh.
Na farko me hukuncin shi?
Hukuncinsa ya jaddada kalimatu shahada.
Amma shin azumi na rantsuwa ya hau kan shi?
Azumi na rantsuwa ta hau kan shi tunda dai bai aikata ba. An gane ko? Bai aikata ba, ya yi shar'anta cewa kuma idan har bai aikata ba to shi ya fita addinin musulunci. To yanzu haramun ne a kansa ya aikata wannan abu. Sa'an nan kuma wajibinsa ne idan ya tuba daga wannan abun da yake zai aikata ya jaddada kalimatu shahada. Tunda dai dama ya shar'anta kuma idan bai aikata ba ya fita musulunci, sai ya sake kalimatu shahada. Sa'an nan kuma zai yi azumi ko kuma ya yi kafara wanda aka ce wanda yi rantsuwa bai shikita ba, Zai yi wannan kafara. Wayannan abubuwa guda uku su ne abin da zai aikata. Amma ƙa'ida ita ce, duk a yayin da mutum ya yi rantsuwa akan sabon Allah, to kada ya aikata wannan sabon Allah, ya bari. Idan kafara za ta hau kansa, ta hau, amma dai kada ya aikata wannan sabon Allah, ko mai kankantar wannan sabon Allah, saboda kuskure ne mai girman gaske. Yana iya kasancewa ajalinsa kenan. A lokacin da yake aikata wannan abun, lokacin ajalinsa, ya yi mummunan ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. To Allah maɗaukakin sarki ya karɓi mana ayyukanmu na ibada gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.